Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mu Fasahar Art TV. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya a kashi na 15 ne a cikin wannan littafi, wato Matsafiya Manduriya. A yanzu za mu ɗora da kashi na 16. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a lokacin da Sarki Janshan, Sarki Ayus, Matsafiya Manduriya, Sanda suka yi tsalle za su faɗa cikin wannan ruwa da za a shiga a ɗauko wannan sarƙa wacce tafi kowace sarƙa a daraja a yanzu a duniya a fannin tsafi da dukkanin gudanar da lamura. In mutum ya mallake ta, zai samu mulkin duk duniya a hannunsa. To bayan da suka yi tsallen gaba ɗaya suka tafi cikin ruwan, sai suka tafi suna tafiya cikin iska, tunda tafiya daga tazarar tsakanin tsaunin zuwa cikin ruwan akwai nisa. Don haka sai suka yi kowannensu ya tafi da ka suna tafiya cikin ruwan nan. Haka suka tafi sai da suka yi tafiya mai nisa suka faɗa cikin ruwan tanjam. Sai suka tsinci kansu suna masu iyo cikin tsananin gudu da sauri, domin tunda dukkaninsu sun ƙware a fannuka da dama da jarumtaka. Haka suka ringa tafiya cikin wannan ruwan sai da suka yi can ƙasa suka riski wannan kogo. Bayan sun wuwuce dagwalai da taɓo da shauransu, suka riski wannan kogo da aka ce musu. Suna ta shiga cikin kogon har suka riski wannan wato yanki na 15 da aka gaya musu. Take a nan suka ture wani dutse, sannan suka samu hanya suka shiga wannan wato cikin yanki na kogo, suna masu tafiya har yanzu a cikin ruwan sai da suka yi tafiya mai nisa, sannan sai suka riski wato wata ƙofa. Suka buɗe ƙofan nan sai suka shiga. Suna shiga sai suka samu kansu akan wato dandaɓaryar ƙasa, babu ruwa ko ɗaya. Nan take sai suka dubi junansu, suka ga yankin gurin yana da girma sosai, an ƙawata shi kuma ga wasu irin wato ainihi siffofi na gumaka da an giggina a gurin. Suna tafiya sai suka ringa duban kowane ɓangare da kowane ɓangare na cikin kogon. A yayin da suka yi nisa suna tafiya, sai suka hangi wannan akwati da ake magana ta dinari an rataya ta akan wani abu haka da ba su lura ko menene ba. Don haka sai suka dubi junansu, sai kuma nan take sai zuciyoyinsu suka raya musu, to ai kuwa yanzu wannan akwati a cikin waye zai je ya fara ɗauko ta? Kowannensu sai ya ji bai yadda da kowanne ba, domin tabbas duk wanda ya je ya riga ya ɗauka ba zai yadda da kowa ba, kuma daga nan ƙila zai iya samun ƙarfin da zai iya tasiri a kansu. Nan take kuma sai zuciyoyin suka raya musu, to ai kuwa in dai haka ne sai sun yaƙi junansu kenan, wanda ya fi ƙarfi shi zai je ya ɗauka. Kawai kamar haɗin baki sai kowanne ya zare makaminsa, sai kuwa suka taka da gudu. Ai kuwa suna tafiya suna kai wa juna sara, kowanne yana kai wa wani ɗan uwansa sara. Sarki Ayus da Sanda suka haɗu guri guda suka kai wa junansu sara. Sarki Ayus ya dubi Sanda, Sanda ma ya kalle shi. Kowanne yana nuna babu wani alamar sabo. Suke karawa cikin tsananin zafin nama suna gudu. Wani irin faɗa ake yi cikin zilliya da gudu. Wannan ya kai wa wannan sara sai ya gaba, wancan ma ya kai wannan sara ya zille ya gaba. Manufarsu su je ga waccan akwati da take gabansu. Cikin tsananin gudu kuma suke aikata hakan. Cikin ban mamaki a tare a lokaci guda kuwa suka cafki wannan akwati. Kowa ya cafke ta da hannu guda na hagu guda ɗaya, ɗaya hannun kuma na dama, suna ci gaba da yaƙar junansu. Kas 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 cikin tsananin zafin nama. Har yanzu sun ƙi yadda su saki wannan akwati. Suke wannan faɗa. Ba su ankara ba sai ji suka yi an watso su, sun tafi cikin iska, sun gwarda jikin garin wato ainihi kogon, sun zube ƙasa. To bari mu tsaya mu ji, mu taɓa kuma ɓangaren su jarumi Nahab, mu ji a wani lokaci a wani hali suke. Shi kuwa jarumi Nahab da wato abokiyar tafiyarsa Yakiniya da jarumi abokinsa wato Musai, sai suka kasance wato bayan da aka busa ƙahon yaƙin nan da ake yi cikin da yayin da ake yaƙi, kafin a gama yaƙin a shigo cikin sarki Ayus su shigo cikin wannan ruwa, sai suka ja da baya cikin daren nan, suka koma wato ainihi wani gurbi na tsaunuka suka ɓoye. To suna cikin wannan yanayi ne suna saƙe-saƙen ya za su yi gobe da safe su ƙara shiga wannan yaƙi, sai tsulum sai suka ga wannan wato aljani na dakon sihirin da ke tattare da Nahab ya bayyana. Take a nan ya ce musu, ya ku waɗannan shugabanni nawa, ku sani cewar wannan yaƙi na yi bincike a kai, tabbas ku ba ku da nasara a cikin wannan yaƙi, domin tabbas za ku iya halaka. Don haka ku tsagaita shiga wannan yaƙi a cikin wannan dare, ku bari ku ga abin da zai faru tsakanin waɗannan manya-manyan jarumai waɗanda su ne ake sa rai za su iya yin galaba. Wato akwai Sarki Janshan na birnin Sin, akwai Sarki Ayus, akwai Jarumi Muhsin, akwai Matsafiya Manduriya da kuma Sanda. Waɗannan su ake tsammanin za su iya, a cikinsu ne za a iya samun wanda zai yi nasara. Duk wanda ba shi ba a cikinsu idan ya matsa da burin ya riga ya ɗauko wannan sarƙa, to tabbas zai halaka ce ta farar ɗaya. Kuma dan dai abin da ya sa kuka shiga wannan yaƙi ba ku haɗu da ɗaya daga cikinsu ba shine saboda kun shiga da niyyar taimako ne, ba da niyyar ɗaukan sarƙar kuka zo ba. Saboda shi wannan guri na gaya muku ba a yin tsafi, tsafi baya tasiri. Sanda za ku ga ya yi amfani da gatarinsa da yake jefawa sama yana karkashe mutane. To wannan gatari nasa ainihi ana amfani ne da shi ta sigar tsafi. To amma a wannan karan da yake amfani da shi, shi kansa bai san cewar ba tsafi ba ne, sabo ne ya sa ya ringa amfani da wannan wato ainihi gatari nasa, saboda ƙwarewa da yaƙi da shi har yake yin sarrafa shi ba tare da tsafi ya yi amfani a wannan lokaci ba. Kawai sabo ne da iya sarrafa shi yake yaƙi da shi. Sannan kuma da Sarki Janshan kuka ji ya yi maganar wani aljani guda ɗaya wanda ya ce shi ne yake ɓoye a nan, to yana nufin wanda kawai yake da burin shi ma ya ɗau wannan sarƙar. Sarki Janshan ya san cewar da yawa akwai mutane waɗanda suka rage a wannan guri, to amma yana maganar akan waɗanda suke so su ɗau wannan sarƙa. Don haka nake gaya muku da ku lafiya a nan, in gari ya waye ma kar ku ce za ku ci gaba da wannan yaƙi. Ku jira, don na san burinku ku kuna so ku taimaki Sarki Ayus ne, to ku bari ku ga yadda za ta kaya. Nahab ya dubi Musai, Musai ya dubi Yakiniya. Yakiniya ta ce, ya kai masoyina, tun da shi wannan a ainihi wato wanda ke dakon tsafi na ya gaya mana haka, kamata ya yi mu ɗau wannan shawarar, ba wai don mun karaya ba ko don mu ba za mu iya gwada tamu jarumtakar ba, saboda ita kanta jarumtaka ta yaƙi tana tattare wani lokaci da sa'a ne. Duk iya ƙarfinka da iya yaƙinka, idan babu sa'a a tare da lamarin za ka iya halaka. Don haka mu jira mu ga abin da zai faru zuwa washe garin. Wannan shawara na Nahab ya ɗauka da shi da su Musai da Yakiniya. Don haka da aka zo ƙara yaƙin na jiya na safiyar yau, sai aka tarar ba sa ciki, aka neme su ba a gansu ba. Suna wannan guri da suka lafiya a cikin wani tsauni sun ɓuya tsakanin tsauni da tsauni, suna jiyo sautin abin da ke faruwa har lokacin da suka ga an gama yaƙin. Sarki Ayus, Sanda da Sarki Janshan da Matsafiya Manduriya da Musin suka hau saman tsauni, kuma suka hangi lokacin da Sarki Ayus da ragowar suka faɗa cikin wannan ruwa. To wannan shine abin da yake faruwa ga jarumi wato jarumai suna Yakiniya da shi Musai bayan an gama wannan yaƙi. To bari mu ji, mu koma kuma cikin ruwa mu ji me ke faruwa tsakanin manya-manyan barada da manya-manyan mayaƙan, mu ji me zai faru a tsakaninsu da wannan abin halitta. Lokacin da wannan abin halitta ya gwara su suka gwari da jikin garu, wato Sarki Janshan, Sarki Ayus, Matsafiya Mandure da Sanda suka zube ƙasa cikin tsananin galabaita, sai suka ga wannan abin halitta ya miƙe daga inda yake. Da ya miƙe ba sa iya gano ƙarshen wato ainihin kansa, sai da ya lanƙwaso da kansa ya zo dab da inda suke. Lallai wannan abin halitta ya cika abin tsoro, domin kansa Iya daga kansa zuwa wuyansa irin na kada ne. Amma kuma daga jikinsa yana da hannaye guda uku ɓangaren dama, uku ɓangaren hagu, saboda ƙafafuwansa kuma irin na wato ainihin bil'adama ne guda biyu, sai dai akwai wata ƙaramar ƙafa a tsakiyar wacce bata ƙarasa tana taka ƙasa ba. Sai farata da gashi da kuma tsananin girma da yake da su. Wani abin halitta ya kusanto da kansa, sai suka kautar da kansu saboda tsananin firgita da suka yi, ba su taɓa ganin wani abu irin na abin halitta irin wannan ba wanda ba su yi tsammani ba. Ya bushe da dariya, sai kuwa suka ji wani irin ɗoyi da hamami da ƙarni daga cikin bakinsa. Ba shiri suka miƙe tsaye, suka fara ƙoƙarin wato kai wannan abin halitta sara. Shi kuwa yana kai hannu ɗaya hannun da yake babu komai a hannunsa sai ya kwashe su gaba ɗaya a hannu guda, suna sara suna duka da wane ne, yana ta bushewa da dariya. Yana matsatstsaka su, suna jin ihu da kururuwa, suna jin zafi tamkar za a farfasa ƙasusuwansu. Suna kai sara ina a banza. Da ya ƙara yin wani irin motsi sai watsa su jikin wato ya gwara su da jikin garin da ke cikin wannan kogo, suka tafi suka bugu da jikin garin nan. Ai kuwa sai suka zubo ƙasa a tare suna masu aman jini, suka baje ƙasa cikin suma. Ko daga nan haka sai wannan abin halitta ya kururuwa da kirari, yi wa kansa kirari da ƙara da ihu. Ai kuwa sai wannan ihun nasa ya fice waje, ya je ya samu wannan wato ruwa da yake waje ya sa shi ya ringa tangan-tangan ya tsiri sama. Sannan sai ya ƙara sunkuyowa ƙasa ya ce, ni ne abin halittar da aka ba wa dako da alhakin kare wannan wato sarƙa ta tsafi, wanda duk wanda ya mallake ta zai iya mallakar duk duniya da dukkan abin da ke cikinta. Kuma ni ne wanda nake da alhakin kare sama da shekaru masu yawa. Duk wanda ya matsa ya ce zai ɗauki wannan sarƙa, lallai zai iya halaka. Tabbas zai halaka kuwa, zai rasa ransa. In kuwa ya haƙura ya juya, to babu abin da za mu yi masa, domin mu abin da aka ɗora mu a kai shine mu kare wannan sarƙa daga fita daga nan wurin. Lokacin da yake wannan maganar, sai Sarki Ayus, Matsafiya Manduriya, Sanda da kuma ainihi wato Sarki Janshan suka farfaɗo daga suman da suka yi. Ai kuwa sai suka dubi junansu, suka ga to dai gashi sun zo ga gacin gaci abubuwan da suka yi da ƙuduri shekaru da shekaru, kuma ga shi sun fuskanci irin wannan babban matsalar. To kuma sai suka tuna irin tsananin jarumtakar da suke da ita da ƙarfin wato ainihin ruhin da suke da shi, da irin yadda suke da ainihi ɗaukaka a duniya, an san su da irin idan suka sa abu a gabansu ba sa haƙura sai sun cimma nasara. Sai dukkanin tsoro ya ƙara fita daga ransu, suka miƙe zumbur. To a wannan karan maimakon su tsaya a guri guda, sai suka canza salon faɗan, sai suka fara kewaye nan abin halittar cikin gudu da sauri. Wancan yayi kamar can, suka fara ruɗa shi, sai su shiga ta tsakiyarsa su kai mai sara can, ya kawo duka bai same su ba, su tsalle can, su yi wane ne, suna guje-guje da saransa. To inda matsalar take, shi wannan jikin halitta yana jin sara amma kuma babu alamar jini da za ka gani, sai dai ka kawai in ka sara nama ya farke kuma ya haɗe. To shine babban matsalar da suke fuskanta. Don haka sai wato matsafiya Manduriya ta tuna wani ilimi nata na sanin makamar irin waɗannan halittu. Daga baya ta ja da baya da gudu, sai ta taka jikin garin, ta yi tsalle sama, ta wuntsila, ta tafi cikin iska da gudu. Kafin ya kai mata cafka ta dirga a kansa, ta fara kai wa kan nasa sara da duka ta ko'ina. Amma nan abin halitta yana kai mata duka tana gocewa. Idan iskar hannunsa ta bugi inda kusa da inda take, sai ta yi tangal-tangal kamar za ta faɗo, amma saboda tsananin wato ainihi juriya sai ta maƙalƙale, tana ta kai wa kansa ko ta ina suka da sara. Su kuma nan su ma suna ta ƙoƙari suna ta shigewa ta ƙarƙashinsa. Daga can Sarki Ayus shi ma ya falfala da gudu, Ya bi ƙafafuwansa kamar ƙadangare ya maƙalƙale yana gudu akan jikin abin halittar nan. Shi ma ya raba wa abin halittar hankali. Ita kuma matsafiya Manduriya tana saman kansa tana ta kai mai sara, abin da take so so take ta samu, ko ta samu hancinsa ko idanuwansa ta gwada ta ga kaifi zai yi tasiri. Shi kuma wannan abin halittar saboda yana da hannaye da yawa ya ƙi bari hakan ta faru. Sarki Ayus shi ma ya maƙalƙale. Ko da sarki Janshan ya ga abin da Sarki Ayus yake yi, sai shi ma ya ƙoƙarin kwatanta haka, shi kuma sai ya bi ainihi ta bayansa riƙe jelarsa, shi ma ya ringa gudu yana maƙalƙalewa a jikinsa. Shi kuwa wato Sanda ƙoƙari ya ciro wannan gatari nasa da ya saba amfani da shi, sai fara wulwula shi yana jefa shi yana kewaye wannan wato abin halitta, yana kai masa sara ta samansa ta wuyansa. Idan gatarin ya je abin halittar ya mako gatarin, sai gatarin ya ƙara jujjuya a iska, ya ƙara komawa abin halitta. Ho faɗa ya faɗa, gumurzu ya gumurzu, mazaje na ƙwarai kenan, mayaƙa na wannan ƙarnin. Lalle sun yi matuƙar ƙoƙari, domin lalle inda ba don su ba wannan abin halitta ba yadda za a yi daƙiƙa ɗaya ana faɗa da shi ba tare da ya halaka mutane ba. Shi kansa wannan abin halittar ya yi mamakin irin waɗannan mutane, saboda wani irin zafin nama suke yi yadda ka san guguwa ko iska haka suke yi a ƙasa. Amma duk da haka sun kasa samun galaba a kansa. Har yaƙi fa ya fara nisa, yaƙi ya nisa, suka fara fitowa daga cikin kogon ana ta gumurzu. Kai har ta kai ta kawo sun bar cikin wannan kogo sun fito cikin wato wannan ruwa ana wannan yaƙi. Sai da suka fito wannan ruwa, wannan abin halitta ya gama miƙewa tsaye, sai ga ruwan wato ainihin tsibirin ya zo iya cibiyarsa saboda tsananin girmansa. Muhsinu yana tsaye a kan tsauni sai ya ga irin wannan tsananin gumurzu da ake yi. Ya yi mamaki tabbas, shi kansa sai da ya sha jinin jikinsa da ya ga wannan abin halitta. Gashi suna ta gumurzu da shi, sun kasa samun galaba a kansa har zuwa lokacin da aka samu wasu sa'o'i biyu sai suka fara gajiya. Nan take sai ya ƙara kamo su ya hannu ɗaya su gaba ɗayan, ya kama wato matsafiya Manduriya, ya kamo Sarki Ayus, ya kamo wato Sarki Janshan da Sanda a hannu guda. Ya mutsatstsake su a hannunsa, ƙasusuwan suka yi ƙara. Tabbas ya kakkarya wasu ƙasusuwan daga jikinsu. Sannan sai ya haɗa kansu ya gwara, kawunansu suka faffashe, suka yi ihu da kururuwa. Nan take ya Sarki Janshan tasa ta ƙare, ƙasusuwansa na baya suka kakkarye, sai sandare a hannun wato ainihi wannan abin halitta. Sai ya rage saura Sarki Ayus, matsafiya Manduriya wato da ainihi Sanda. Muhsin yana daga can saman tsauni sai ya fuskanci tabbas za su iya halaka a cikin wannan halin. Nan take sai ya fara wato kirari ga Ubangiji, yana faɗa wasu ɗalasumai na addu'o'i. Take nan sai ya ji wani irin ƙarfi ya shiga jikinsa, kuma an ƙarfafa zuciyarsa da ya tafi zuwa wannan ruwa ya faɗa shi ma ya je babban gumurzu a ciki domin ya nuna tasirin addininsa na musulunci. Nan take sai wato tsalle cikin wannan ruwan ya tafi da ka cikin sulu, yana zuwa sai ya faɗa cikin wannan ruwa. Tanjam aiko wannan abin halitta yana ganin wannan wato Muhsin ya shigo cikin ruwa, sai ya ƙara samun kan Sanda ya matse da ƙarfi, kan Sanda ya tarwatse ya fashe, tasa ta ƙare. Ta rage shaura wato Sarki Ayus da matsafiya Manduriya. Ita kuwa matsafiya Manduriya sai ya sa farcensa ya cire kanta da shi. Yana ƙoƙarin ya kashe Sarki Ayus kenan, sai wato a jarumi Muhsin ya tako tsalle daga cikin ruwan da yake, ya dirga a kansa, ya caka wa idonsa guda ɗaya takobi a ciki. Ai kuwa sai ya ihu da kururuwa, bai san sanda ya watsi da Sarki Ayus zuwa kan can saman tsauni ba. Sarki Ayus ya faɗo kan saman tsaunin a cikin matsanancin hali, duk cikinsa jini, yana numfashi sama-sama. Ai kuwa sai faɗa ya kaure tsakanin wato ainihi jarumi Muhsinu da shi da ainihi wannan abin halitta. Shi jarumi Muhsin yana mai wasu irin faɗan addu'o'i ne manya, domin wani irin faɗa da ya samu dama yake wannan yadda ka san babu ma mutum, kamar iska ce, haka yake kaiwa wannan abin halittar sara ta kowane ɓangare cikin tsananin zafin nama. Lokacin da ya samu tsananin caka masa wato takobinsa a ido, sai idon ya yi tsartuwa da jini, ya kururuwa da ƙara. Muhsin ya ƙara zare wannan takobi, ya ƙara yin sulu cikin iska, ya soka cikin hancinsa, ya farɗe hancin. Wannan abin halitta ya ƙara kururuwa, ruwan nan ya ringa tangal-tangal. Muhsin ya tsalle sama, ya dirke cikin wannan ruwa, ya ja da baya. Wannan abin halitta ya gigice yana kai duka hagu dama ko ta ina. Nan take sai wata dabara ta zo wa Muhsinu, ya karanta wata addu'a, sai ya sa takobinsa a cikin ruwan yana karanta wannan addu'a. Nan take sai wannan ruwa ya ringa tsaɓarɓaka tamkar an zuba ruwan darma a cikin ruwan, har ya isa zuwa inda wannan wato abin halitta yake. Jikinsa ya ringa ƙonewa, yana tafarfasa, yana ihu, yana kururuwa, jikinsa ya ringa saɓewa. Muhsinu ya daka tsalle daga inda yake cikin iska, ya ƙara cakawa idon wato wannan abin halittar na hagu, ya ƙara zare wannan takobin, abin halittar nan idonsa ya ƙara kururuwa, ya ƙara yi kururuwa da ƙara, jini ya biyo da guda-gudan tsoka, ya zara takobinsa. Sai ya lura da wato akwatin da ake magana a kai. Nan take Muhsin ya yi sauri ya fizge ta daga ɗaya hannun kafin ya yi wata irin alkafurar baya, ya tsage kan wannan abin halittar ta baya. Ai kuwa sai kan ya tsige daga gangar jikin ya zube ƙasa, amma gangar jikin tana tsaye, jini na ta kwaranya. Muhsin ya yi takaicin mutuwar waɗannan manya-manyan jarumai da gawawwakinsu take a cikin ruwa, sai ya linƙaya ya riga ya ɗebo su gaba ɗayansu, sannan ya iyo. Da ya zo bakin wannan ruwa, dole sai an hau wannan tsauni. Sai Muhsin ya ga ba yadda za a iya hau wannan tsaunin sai ya yi addu'a. To sai ya yawanta addu'a, babbar addu'a. Nan take sai ya samu damar hawa tsaunin da dukkaninsu su biyu. A nan ne aka ga ƙarfin ƙwanjin Muhsin, sai da rigar da take hannunsa sai da ta farke saboda tsananin ƙarfin ƙwanjinsa, ta buɗe rigar, sannan ya hayo sama wannan tsaunin. Duk nisansa sai da ya hayo da gawawwakinsu, ya zo ya shimfiɗar da su a ƙasa. Ragowar mayaƙan da suka yi raguwa suna daga can suna hango abin da ke faruwa a kan tsaunin, da su Ramla da kuma ainihi wato Yakiniya da Nahab, sai suka taho da gudu zuwa bakin wannan tsauni. Muhsin ya zauna yana naye da numfashi a yayin da Sarki Ayus duk jikinsa ya ɓaci da jini, yake ta wato ainihi numfarfashi sama-sama. Nan take sai ya fahimci cewar babu wani abu da ya rage illa wato Sarki Ayus shine kaɗai a cikinsa ya rage yake da rayuwa. Sai ya ƙoƙarin ya za a iya ceci rayuwarsa. Nan take ya fito da wani magani wanda yake tsaye da jini, ya sassa Sarki Ayus a wuyansa da ƙugunsa da wane ne, to amma fa ƙasusuwansa sun kakkarye. Lallai wannan jinya zai yi ba ƙaramar jinya ba, in kuwa har dai da numfashinsa a gaba to kuwa zai daɗe yana jinya. Muhsinu ya ɗauko Sarki Ayus daga kan saman tsaunin nan da wannan akwati na sarƙa, ya taho ƙasa, ya tarar da 'yan tsiraran waɗanda suka yi raguwa a gurin. Su wato Ramla da ragowar mayaƙan 'yan tsirarai da shauransu. Nan take sai kowanne ya tsuguna a gabansa, suka ba shi girma da wato girmamawa da karramawa da shi ne wanda i nasarar ɗauko wannan sarƙa. Muhsin ya ce musu, ya ku waɗannan waɗanda kuka yi ragowa a wannan yaƙi, ku sani cewar Ubangijina ne na Musulunci ya bani iko, ya bani dama, ya ƙarfafe ni da ƙarfin da na yi nasara akan wannan abin halitta a yayin da abokanan jarumai, abokanan yaƙi na suka riga suka rasa rayuwarsu. Kuma ga ni na ɗauko wannan sarƙar, amma wannan sarƙar ku sani ba ita ce mafi tasiri a duniya ba. Abin da ya kamata ku karkata hankalinku a kai shine Ubangijin da ya bani da iko, ya bani nasara na yi galaba akan wannan abin halitta har na ɗauko wannan sarƙar. Ita wannan sarƙar ba komai ba ce illa wasu abin halittan ne suka samar da ita, kuma suke ƙoƙarin sarrafa tsafi, wanda shi tsafin baya tasiri sai da izinin Ubangiji.
Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Baƙara a aya ta 101, ta 100 zuwa 101, yake cewa duk wanda zai yi tsafi ya sarrafa tsafi, to fa ba zai yi tasiri ba sai da izinin Ubangijinsa. Allah ne ya ga dama ya bar su suke wannan abun, kuma in ya kawo ƙarshen su sai ya lalace. Babu wanda zai iya yi tsafi ya yi tasiri akan wani sai Allah ya yadda haka ta faru. To wannan shine, kuma Allah kaga ya ba mu dama mun kawar da wannan, don haka ita ma wannan sarƙar za mu lalata ta, mu kawar da ita. Take a nan Muhsin ya buɗe akwati, ya ciro wannan sarƙa tana ƙyalli, wata irin farar sarƙa ce fara tana ƙyalle ido. Muhsin ya yi wasu addu'o'i ya shafa a jikin sarƙar, sai aka ga sarƙar tana mai narkewa, ta zagonye, ta zamanto wato ta bi iska ta tashi sama. Jarumi wato Muhsin ya kira Ramla kusa da shi da 'yan tsiraran mayaƙansu guda biyu, ya ce to yanzu ga wannan sarki wanda i ragowa, ba mu san ko daga ina ya zo ba. Nan take sai Nahab ya ƙaraso gaban Muhsin da girmamawa ya ce ya kai wannan babban mashahurin jarumi, ka sani wannan shine sarkin da ike wato da rinjaye a duniya, yake wato bautar da mutane, Sarki Ayus kenan. Kuma mu muna masu bibiyarsa domin mu taimaka masa, domin mahaifiyata tana wajensa a can birninsa na bautai. Nan take sai Muhsin ya dubi wato shi Nahab ya ce masa ya kai Nahab, ka ce mini sunanka, ka sani cewar ni ma na nufi wannan birni ne domin mahaifina yana can sama da shekaru masu tsayi, in je in taho da shi. Lallai za mu tafi da ku wannan birni da wannan sarki mu kai shi, domin ba mu sani ba ko zai rayu ko ba zai rayu ba. Nan take sai suka ce to ai shi kenan. Sai aka ɗunguma gaba ɗaya aka tafi wato ainihi birnin Bautai, birnin Sarki Ayus. A cikin karanta ɗalasumai Muhsinu yake yi domin su isa wannan birni a ɗan takaitaccen lokaci saboda jinyar da Sarki Ayus yake bayan yi masa addu'o'i. To bari mu tsaya mu ji abin da za mu ɗora nan gaba dangane da ƙarashen labarin. Muna roƙonku da ku ringa yi mana subscribing da kuma ainihi wato sharing. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a.